An sake buɗe shafin ɗaukan sabbin ma'aikata a gidauniyar eHealth Everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo muku da bayani akan yadda za ku nemi aiki a gidauniyar nan ta eHealth Everyone. Kafin nuna muku yadda za ku nema, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma ka yi sharing ɗinsa domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Domin neman wannan aiki, a duba link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyo, wato description. Da an shiga link ɗin, za ku ga ya kawo ku wannan shafi da kuke gani. A nan za ku karanta bayani game da shi wannan aiki. Kamar yadda aka sani dai, kamfanin eHealth Everyone yana ɗaya daga cikin manyan gidauniyar kiwon lafiya wanda yake amfani da digital kenan, wanda aka sadaukar don samar da lafiya ga al'umma a faɗin duniya ta hanyar inganta fasahar zamani ta kiwon lafiya. Shi dai wannan kamfani na eHealth Everyone ya imani cewa samun lafiya shi ne babban ci gaba a al'umma. Saboda haka shafin nan suka buɗe domin ɗaukan sabbin ma'aikata a ɓangarorin kimiyya. Saboda haka idan kuka yi duba da ƙasa, akwai jerin ayyukan da suka buɗe wanda shi ne za su ɗauka. Kamar yadda kuke gani, nan shi ne jerin ɓangaren ayyukan da za su ɗauka. Ga su nan tun daga 1 har zuwa 20, kowane ɓangare za su ɗauka a wannan ɓangare. Ga nan kamar yadda kuke gani, dashboard developer, software project management, public health engagement da sauransu, duka dai ga su nan har guda 20 daidai a wannan ɓangaren za su ɗauki aiki. Saboda haka da kun shigo link da yake ƙasan bidiyon nan, zai kawo ku nan, sai ku duba. Sannan idan kuka yi ƙasa, za ku ga inda aka rubuta yadda za ku nemi aikin. Domin neman aikin, sai ku danna apply now nan kenan, sai ku danna kansa kamar haka. Bacin kun danna, daga nan zai buɗe muku shafin. Inda kuke gani nan shine application form, wato inda za ku cike bayananku. Yanda za ku cike bayanan shine akwai wurin da za ku sa email address, akwai name, akwai phone number, akwai gender, gashi nan dai komai da komai duka sai ku shigar. Sannan ku sani ana shigar da CV da kuma resume. Na yi bayani akan yadda ake yin su tun a bidiyo na baya, shi ma sai ku duba, da matakin karatu da komai da komai dai. In kuka duba komai za ku shigar, sai ku shigar da abubuwan da ake da buƙata. Kuma akwai ɓangaren da za ku zaɓa na aikin da kuke so ku yi, shi ma sai ku zaɓa. Daga nan sai ku duba nan inda aka rubuta submit, sai kawai ku danna. Bayan kun yi submit shikenan, idan kun yi submitting, to daga nan kun yi apply na wannan aiki. Don haka in dai kun cika komai daidai, to da zarar sun tashi turo da saƙo ga waɗanda suka yi nasara, to za a turo muku ta Gmail ɗinku. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description. Na gode.